Akwai fama.
Magatakarda. Bici! Bici!
Giwar Dakta Abba. To, sannu da fitowa.
Sannu kai ma.
Zina ta samu makaranta a ƙasar waje. Babban burin Zina shine ta ga ta yi karatun likita kamar babanta. To, na samar mata makaranta a ƙasar waje, za ta je, kin ga shi kenan gida ya zama gida a hannunki. Sai ki abin da ki ga dama da gida.
Ni kuma menene matsayina cikin gidan nan? Shikenan baka wannan ƙasa, baka wannan ƙasa. Me gadi kenan zan koma ko yaya? Tambayar ana ita ce, me gadi kake so na zama cikin gida ko kuma ya? Ai ban gane ba.
Wane irin mai gadi? Ke ce mai gida ai. Matsalolin duk ba ita bace. To, na ɗauke miki ita gaba ɗaya, ta tafi gidan amini na, a wurin amini na za ta zauna nan da awa 48 za ta tafi.
Wallahi in dai a cikin gidan nan ne, wallahi za ku ga abin da zai faru. Amma raina mun wayo. Wato ko kenan ni ina so ana so na zama mai gadi kenan.
Bai, ina zan samu bararo?
Wallahi tallahi ba ni.
Tambayar ka bararo ne ba, ba tambayar ka me aka yi ne ba.
Wallahi ba ni aka yi.
Yaya aka yi ka sani idan ba kai aka yi?
Kawai ji na yi.
Abale!
Wallahi abale.
Wannan fa ya rena mutane hankali fa, shi ya san wa'anda yake yiwa, in ya isa mu ya zo ya mana mana. Aka ƙyale shi, ƙyale shi aka yi, wallahi tallahi mu an isa ya mana irin wannan abu. Haka fa na ji an ce a bakin ruwa ma ya ji ya karya wani fa, haka ake yi.
Amu alaikum salam. An Fa'iza da?
Sannu.
Yawa sannu.
Na dawo.
To sannu.
Abba, Faiz ne a waje yake kira ka.
Faiz kuma. Yana ɗan gidan amma yake sallama da ni?
Ni ma mamakin da na sha kenan.
Amma dai lafiya.
Lafiya lau, Abba.
To shi ke nan, tashi. Bari in je, ikon Allah.
Na yi ne baba. Ina fitowa.
Yawa.
Ina yi.
Lafiya ƙalau.
A gajiya.
Faiz, ya haka ya baka shiga ciki ba?
A baba, ba damuwa.
To. Ina jin ka, kai magana mana.
Baba, dama.
Dama mai Faiz, kai magana mana.
Na zo ne dama baba, ni magana a bani dama in turo a yi magana na da Fa'iza.
Eh?
Siyaye suka ce wai ya baki zo ba, irin dai waye da waye.
Ta same su lafiya?
Wallahi lafiya da umma.
Ina Anti Maina? Tana lafiya?
Ce tana gaishe ki sosai.
Ina amsawa. Insha Allah. Ina amsawa.
Abba.
Naji.
Lafiya, Abba?
Magana Fa'iza.
Magana Fa'iza ta ne?
Ya magana kuma na gaya miki magana iyayensa yake cewa zai turo.
Abba yana waje ko
Yana wani, yana nan.
Subhanallah, subhanallah. A gabana aka yi, wallahi babu ruwana. Na yi yunƙurin hana su, wallahi sun ƙi hannuwa.
A gaban ka aka yi?
Wallahi a gabana aka yi, na yi yunƙurin hana su, sun ƙi hannuwa.
Ka ga komai?
Na ga komai.
Da a ce tsohuwar ka aka yi wa haka, za ka gani ba kai wani abu.
Wallahi abu kuskure kenan wallahi.
Ba za ka sake gani ba, bare ka sake aikata wani kuskure.
Abu.
Kai, zan baka sallau guda uku. Ka gaya wa su Bararo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Distinguished Musa Haske, halattaccen ɗan takarar Sanata a jam'iyyar CPA Haske. Ina ba mutanenmu haƙuri, masoya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, bisa ga irin ibtila'in da ya faɗa mana wanda abokan hamayya suka yi mana. Ni da abin zan iya tunawa, muna cikin mota, an zo an tsaya gefe, an canza min mota, amma kullum sai an min allura nan sau uku a rana. Sannan kuma bayan wani lokaci ban san cikin irin yanayin da nake ba, sai dai na tsinci kaina a wani gefen hanya wanda sai daga baya na gane a ina nake. Sannan kuma da sannu a hankula za mu gaya maku waɗanda suka yi mana wannan abun, domin waɗanda suka yi mana wannan abun tare muke da su, amannanmu ne na fuska amma ba na zuciya ba. Hasali ma yanzu abun yana hannun hukuma, suna tun suna bincike su ga irin iyakar rawar za su taka domin tantance gaskiya akan abin da ya faru a gare mu. Assalamu alaikum, muna ƙara baku haƙuri yan uwa da abokan arziki da masoya. Allah ya saka da alkhairi. Excellent.
Labari dai ya bi gari. Yanzu duk inda kika je, sai dai ki ji an karya, an ɗora, an sara, an kuma ɗinki. Sannan kuma ina kyauta zaton Abala ne, don in ba shi ba ba wanda zai wannan abin. Kuma yawo yake da kayan likitoci.
Kenan baya gidan kawo a gwalin?
Ke ma kin san Abala ba zai zauna a gidan kawo Awwalu ba. Irin wannan aika-aikan da aka yi ce je zauna a gidan kawo Awwalu?
Kai ya dace ka je ka nemo shi kai mishi nasiya.
Ta ina zan gan shi? Ta ina zan nemo shi yanzu?
To ni zan je in nemo shi ina mace? Ba kai ne namiji ba? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirya min abu.
Amin.
Oh Allah.
Duk inda kika bi abin nan ya faru sai ki ji ana likita ne, likita ne, likita ne.
To shi kuma me haɗa shi da aikin likitanci?
Kin manta Abala kenan. Ai wannan tsaban ɓadda bami kenan.
Na gode maka. Allah, Allah ka shirya min yaran nan.
Amin.
Jigo jigo. To shikenan jigo, zan duba insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne? Jigo ya kira ni yanzu yana cewa in hau WhatsApp group na jam'iyya in ga abin da ke faruwa. Eh? Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina son ku sani, ni ne har gobe halittaccen ɗan takara, ko dai a madadin wanda zaɓe na, domin ni na ci zaɓen nan, kowa sani, duniya ta sani, kowa ya san haka, Fatima ta sani, ko kuma ta yanda aka yi mana a cikin wannan yanayi, wallahi azim za mu saya kuma za mu biya kuɗi ko nawa ne.
Me ke tafe da ku?
Yallaɓai, labarin yana da tsawo. Mu da yanzu masu laifi ne. Mun kawo kanmu. A yi mana hukuncin daidai da ya dace da mu.
Kamar yadda kuka sani kuma yadda doka take, duk lokacin da mai laifi ya laifi ya tuba, aikin hukuma ne ta yafe mishi ta kuma yi mishi fatan alkhairi. Amma yana so ku sani, duk lokacin da ka tuba daga aikata laifukan da kake yi, ka tabbata ka bari. Idan kana tunanin yadda kake ko inda kake, ka ci gaba da aikin da kake yi, ko da mu ba mu a zahiri, akwai wakilanmu a duk inda kuke. Za su bibiyi rayuwarku. Duk wanda ya tabbata ya tuba, tuba na gari, to alkhairin a kansa yake. Duk wanda muka sake kamawa da irin laifin da yake aikatawa. Za ku iya tafiya.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata kuma na san cewa kina buƙatar ta kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki ba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan
Ƙanwata ce, ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Kin ga ki ga gaskiya, karfa ki je ki tsokani bawan Allah nan. Ki sa an je majahilci kuma ke kika tsokane shi.
Ƙanwata ce, ƙanwata.
Wallahi sai na gwada mar daƙiƙi ne, ni na fi shi da tun ƙwaƙwalwa da jahili.
Bari kuma ki ji da gaya miki, wallahi mun sa kafar wando ɗaya da ke, na rantse da.
Sun kashe ba.
Wanda babu kai kashe baba.
Kutumar uba.
Da ganin wa'ancan sukar da yake magana nan ne. Banka akai in ba ya ka tafi kiyama ba, jahimu kollar za ta ci ni.
Wannan fim ɗin mai suna Ƙanwata Ce za mu fara sakar muku shi ranar Laraba 11 ga watan 12 da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Yaron Malam TV. Ku mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.
Kai fa.
Na gaba.
Ya sunanka?
Abubakar Muhammad.
Sunana Ahmad Tunku.
Ya sunanka?
Ibrahim Kuku. Sunana Abubakar Abdulrahman.
Ina ganin kamar mun gama da ku, mun sallame ku, za ku iya tafiya yanzu, ba ku da wata damuwa.
Yallaɓai, an sallame ne. Ai ni a banna a nan, yallaɓai. Ni da ma za a kira duk mutanen da na zalunta. Daga wanda na lissafa, kai wanda ne ma abubuwa dai su zo su yafan. A zo in zama na anan. Iyafi, idan ka ji an sallame ka.
Dukan ku biyu aka sallama ai.
Yallaɓai, ya kamata shi zai tafi.
Dakata, dakata. A yallaɓai, maganin sallama nan bai taso ba. Saboda yallaɓai, wannan lamarin da ya duba shi. To ya kamata dai a ɗan ƙara dubawa dai ko ɗan wasu kwanaki mu ɗan ƙara, yallaɓai. Nake ga haka shine zai ɗan abin mai, yallaɓai.
Mutane da yawa ba son zaman gidan nan suke ba. Amma in dai ba akwai wani abu a ɓoye ba, me yasa ku an sallame ku ba ku son tafi?
Ba komai, munin lafiya lau.
Ai dalili yallaɓai, kaga dai a taƙaice dai in fito a mutum gaya ma lamarin da ya faru. Kaga Alhaji Babba na kan tudu, ni ne na je ne mai aika aika, sannan Alhaji Kare.
To kun ga, duk lokacin da mutum ya laifi ya kuma tuba, ya zo ya nemi yafiyar gwamnati, muka yi duk binciken da ya kamata a ce mun yi, muka tabbatar da kun tuba. To ka'idar mu ce mu sallame ku, gwamnati kuma ta taimaka muku da ko sana'a ko jari. Wannan shine ka'idar aikinmu. Shi yasa muka sallame ku, kuma lalle ya kamata ku tafi gidajen ku.
Kai, ka tafi, an sallame ka fa, ni fa ina nan. Na gaya ma nan ɗin yafi. Yallaɓai, ni abin nan ana.
A yallaɓai dai maganin da ita dai za a duba ba dai ban mu dai ko da dai zuwa gobe ne dai yallaɓai. Amma yanzu mu tashi mu fita.
Kai gura.
Ai akwai matsala yallaɓai.
Kun ga. Tun da aka kuka zaɓa, ina ganin za mu iya bari zuwa goben kamar yadda kuka roƙa. In ya son Allah ya kai mu goben, koda da sassafe ne, sai a tarkata ku tafi.
Gani yallaɓai, hakan ya bi ko ba haka ba?
Nan yayi.
Halittattun ɗan takara ko dai a maido mana zaɓe na, domin ni na ci zaɓen nan, kowa sani, duniya ta sani, kowa ya san haka, Fatima ta sani, ko kuma tayin da aka yi mana.
Miki, Miki, anan ce. Tafi, kuma dai.
Kuma za mu biya ko nawa ne.
Mun sami labarin gawa a Tunga. Ina son kuma kun samu rahoton ko?
Yes, sir.
So ina son cikin gaggawa da kulawa ku tabbatar cewa inda kuka je duk wani evidence ku tabbata kun same shi. Is that clear?
Yes, sir. Thank you, sir.
Hello. Eh, na gani jiya. To amma yanzu gani ma zuwa Abuja ai saboda ma magana. Eh, gani yanzu zan tafi airport. Eh ha.
Mai girma chairman.
Ah, kuma leader, me ya faru?
Tun jiya da daddare da haske ya saki wannan bidiyon, wallahi garin ya rikice, magoya bayan sun taso ba mutunci, sun fara wulakanci da sare-saren jama'a.
To yanzu aka kenan.
Wallahi mai girma chairman, zuwa ne in samu in dan fake nan wurin kafin kura ta dan kwan.
A ina zaki zauna?
Nan gidanka.
Wannan gidan? Ha. To ai gidan matar gidan Ta tafi Adamawa gidansu. 'Yar gidan kuma na kai ta karatu, tana Sudan, ba ta ƙasar. Ni kuma yanzu kina gani na ɗin nan airport zan tafi ma, zan tafi Abuja. Kuma duk akan wayannan maganganun.
Ai ni ko ni kaɗai sai in raba in zanna kafin dai ƙura ta kwanta.
A gidan na? A ba za ki zauna min a gida ba.
Yanzu mai girma ta mai, yanzu sai da kuka ɓallo mamu ruwa, kana za ku bar ruwa ya wuce da mu? Saboda Allah, saboda Annabi.
Ban gane a ɓallo muku ruwa ba.
Yanzu mai girma ta man, duk kun kwashe iyalin ku kenan, ku kuma za ku ɗaga ku gudu, mu kuma ku bar mu a taushe mu nan wurin.
Ba za fa ki zauna a gidana ba, ki zauna a gidanki mana, ko ma menene za mu je kuma za ku samu sauƙi. Mu tafi dala.
Ye!
To.
Shikenan mun tura mota ta ban mu da ƙura, sai a ban mu cikin tashin hankali.
Ya ka rubuta a takardar?
Wannan takardar saƙo ne.
Amma me ka fahimta akan wannan kes ɗin?
Abin da na fahimta, akwai mummunan haɗari a cikin wannan rubutun takarda.
Haka ne. Abin da na fahimta ko nake tunani a kai shi ne wannan yaron kes ɗin nasa kamar ya zama guda biyu kenan. Na farko dai yana ma hukuma da ƙasa barazana kai tsaye.
Gaskiya ne wannan.
So kaga wannan kes ne babba. To abin ya tsalle yanzu har ya kawo ya fara yi ma hukuma kashedi. Kamar bai kamata a sami irin wannan a ƙasata ba.
Gaskiya ne, saboda dole sai an ɗauki mummunan mataki mai ƙarfi a kansa. In har ba haka ba, za a iya samun matsala babba.
Haka ne. Sannan wayancan da suke cikin sel, su ma idan ka duba za ga abin a juye yake. Sun tuba, ashe tuban ba na gaskiya suka yi ba. Suna tsoron kar ya kashe su ne.
Duk yanda za a yi, dole a yi ƙoƙarin yanda za a yi a kawo ƙarshensa. In har ba haka ba, gaskiya zai iya jaza mutane masifa ba kaɗan ba.
Dole ne mu ɗauki matakin da ya dace a kansa. Za ka iya tafiya.
Thank you, sir.
Na zo ne in tambaya me tsakanin ɗanki da Abali?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tambaye ki kuma kina ta min salati?
Wallahi Dumfama di shi ya sa mu a cikin wannan matsala.
Dumfama?
Ƙwarai kuwa.
To me haɗin ɗanki da Dumfama? Ok, idan muna da buƙatar wani abu, za mu sake neman ki.
Yallaɓai.
Ya dai?
Lafiya lau, yallaɓai.
Wa ya sa ku wannan tsintar?
Yallaɓai, kawai abin da ya dace ne muke yi, saboda in wajen ya tsaftata, ai kaga dukiyar gwamnati kowa zai ji daɗi.
Amma dai yanayinku ya nuna kamar akwai magana.
Eh to yallaɓai, abincin jiya ne dai, ba wai ƙoshi muka yi ba, mun dai maneji ne dai.
Gaskiya ne. Ya zama wajibi ku bar gidan nan yau. Ba zai mu dinga ciyar da ku kawai ƙattun banza babu gaira babu dalili ba. Babu kuma aikin da kuke mana. Ya kamata ku kula ku.
Yallaɓai, ai haƙuri. Haka ne. Ai haƙuri yallaɓai, a taimaka. Ai haƙuri yallaɓai.
Yaron nan bai ciki.
Kin tabbata bai ciki?
Na tabbata baya ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun zo mu tafi da ke ne.
Me na muku?
Wannan arrest warrant ne da kuma search warrant.
Don Allah, me na muku?
Oganmu na waje, zai iya miki bayani idan kika same shi.
Hajiya, let's
Mu je ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ce, daga wannan sai wannan, na shiga uku na. Yallaɓai, me kuma ya faru? Ko laifin wani na shafan wani ne?
Ko da laifin wani baya shafan wani. Wannan karan laifin ɗanki ya shafi wasu saboda kin haifo alaƙaƙai. Ya addabi jama'a gaba ɗaya.
Haƙuri ranka ya daɗe, ai haƙuri, ai haƙuri ranka ya daɗe.
Ku sa ta a mota.
Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri.
Mu je. Mu je.
Kai, babu abin da ta yi, ko ka sauke ta, ko in raba ka da duniya. Yaya, fito ki dawo bayana. Dawo bayana.
Ina so ka sani cewa hukuma ba ƙarya ba ce, dole wata rana za mu haɗu, dole za ka shigo hannuna, ba kuma za ka taɓa fita daga hannuna.
Juya ka ɗau motar ka kawai.
One, two, three, four.
Abba.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya Sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi dai tun ke takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi.
A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.